To masu kallonmu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan hutu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah za mu je kuma wajen shi gafarta malam insha Allah, kamar yadda kun ɗauko bayani dangane da ita wannan aya ɗin wadda take bayani kan lokutan sallah, kuma kun ɗan yi bayani cewa aya ta faɗi lokutan sallah guda uku ne.
To ita wannan aya kenan da yawa. Na'am. Yawa. Yawa. To a nan za mu ga cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda.
Yawwa, to insha Allah. Na gata mana. Na gata. Na.
A cikin suratul Isra'i aya ta 78 Allah yake cewa ku tsaye da sallah idan rana ta yi duluki zuwa gasaki na dare.
Na gata. Na. Na. Na'am. To.
Ba zan fassara waɗannan kalmomin ba, ina son na koma mu je su me suka ce.
To. Eh. To gata mana. Na.
Yawwa, da kuma ƙur'ani na fajr.
Na. Na gata mana.
Wato a nan bayan ainihin idan muka duba wannan littafi, ban sani ba idan masu nunawa suna shirye sai a nuna mana wannan littafi ɗin.
To gata mana. Na. To.
Za mu ga akwai littafi na ainihin makaranta ta Ahlus Sunna, littafin tafsiri ne, sai a nuna mana wannan littafin.
To gata mana. Na.
Yawwa, a nuna mana wannan littafin. To saboda haka shi wannan littafi na Fakhrul Razi at-Tafsirul Kabir, ya kamata a nuna mana wannan littafin.
Na. Na gata mana.
Na'am. To shikenan
To ya samu matsala.
an ɗan samu matsala kenan ko?
Na gata mana. Ta za insha insha.
To ala ya halin. To shi wannan littafi na Fakhrul Razi a wanda yake ake ce masa at-Tafsirul Kabir, at-Tafsirul Kabir na Fakhrul Razi.
To gata mana. Fakarar Razi wannan malamin su.
Yawwa, a cikin dai shi wannan littafi din a cikin mujalladi na 21 yake cewa bayan ya jero yake cewa yana magana ammal ghasaq, yana magana fa ma'ana ghasaqil layl ay ghasaqal layl ay in sabba bi zalamihi, wato idan dare yayi duhu.
Na'am. Mhm. Na gata mana. Mhm. Na. Mhm. To. To lokacin da dare ya duhu ke.
Kaga wato idan dare yayi duhu.
To gata mana.
To ala ayi halin ba wannan nake so na kawo ba, ina son na kawo bayan ya gama magana din shine cewa ainihin aqimis salata liduluki shamsi, duluki shamsi aka fassara ta da rana ta yi zawali, kaga lokaci ɗaya kenan, ila ghasaqil layl.
To gata mana. Mhm. Yake shamsi. Na'am. Na'am. To yawa insha Allah.
To yauwa, to insha Allah a nuna mana wannan gashi wannan littafi na at-tafsir, Tafsirul Fakhr Razi.
Yawa. Na gata mana.
Shi wannan littafin Tafsirul Fakhr Razi mun gani shine wanda ake ce masa al-mushtahir bit tafsir al-kabir, ko kuma ana ce masa Mafatihul Ghaib.
Mhm.
Shi wannan littafi ana ce masa.
To gata mana insha Allah.
To idan muka tafi a cikin wannan mujalladi din, shi ainihin wannan din ɗaba'a ta farko ce, a taba'atul ula a cikin shekara ta 1401 shekarar musulunci kenan, kuma shekara ta ci gaba da nuna mana, kuma shekara ta shekara 1900 wato 1981 a shekarar bature kenan.
Na'am gata mana. Mhm. Na'am. To. Na'am. Na'am. To.
Gidan inda aka buga shi kuma Darul Fikr ne littiba'a wa nashr wa tawzi.
Na'am.
To a cikin tafsirin a nan mai Fakhrul Razi yake faɗa bayan ya gama yin bayanin cewa abin da ake nufi ghasaqil layl shine menene, ainihin duhun dare.
Mhm. To gata mana. Mhm. Shine dole dare. Na'am.
Qur'anul fajr shi kuma yana nufin menene?
Mhm.
Yana nufin ketowa alfijir.
Na'am.
To da ya gama bayani sai yake cewa wa hadha, na'am, wa hadha yaqtadi, sai a nuna mana wannan yake cewa wa hadha yaqtadi an yakuna az-zawalu waqtan lidh-dhuhr wal 'asr fayakunu hadha al-waqtu mushtarakan bayna hatayn as-salatayn.
Na'am. Na'am gata. Mhm. Ina to shi wannan malami na sunna.
Ka gani, bari in ƙara karanta saboda ba a nuna ba sanda nake karanta.
Na'am gata mana. To.
Yake cewa wa hadha yaqtadi an yakuna az-zawalu waqtan lidh-dhuhr wal 'asr. Bayan ya gama waccan bayanin wannan, kafin ma ya zo ne yake cewa wa ala hadha at-taqdir yakunu al-madhkuru fil aya thalathata awqatin lis-salah.
Na'am. To. Na'am gata mana. Mhm. To gata mana.
Abinda aka faɗa a cikin ayan nan lokuta uku aka faɗa na sallah.
Na'am gata mana.
Sai yake cewa waqta zawal wa waqta awwal al-maghribi wa waqta al-fajr, lokacin ainihin zawalin rana da kuma farkon Lokacin sallar magariba da kuma lokacin sallar asuba.
Na'am. To gata mana. Na'am. To gata malam.
Sai yake cewa wa hadha yaqtadi an yakuna zawalu waqtan lidh-dhuhri wal asr.
Eh.
Yake cewa to wannan ko me yake nunawa?
To. Na'am gata malam.
Yana nuna cewa zawali shine lokacin sallar magariba da kuma menene?
Mhm. Azhar. Na'am, da isha'i.
Da isha, da afwan, lokacin sallar azahar da kuma la'asar.
To da la'asar. Na'am gata malam.
Yake cewa
Mhm.
fayakunu hadha alwaqtu mushtarakan bayna as-salatayn.
Na'am.
Dan haka wannan lokacin sai ya zama lokaci ne da sallolin nan guda biyu suka yi tarayya, kamar yadda ne bayani ɗin nan da farko kafin na fara nuna.
To. Eh. Na'am. Na'am gata malam. Mhm. Gata malam.
Yauwa, sai yake cewa wa an yakuna
Mhm. Mhm.
awwalul maghribi waqtan lil maghribi wal isha.
Mhm. Na'am.
Sannan kuma sai ya zama lokacin farkon lokacin sallar magariba sai ya zama lokacin sallar magariba ne kuma lokacin sallar isha ne.
Mhm. Allah. Na'am.
Fayakunu hadha alwaqtu mushtarakan aidan. Yace dan haka sai wannan lokacin shi ma ya zama mushtarak ne, lokacin sallar magariba kuma lokacin sallah ta isha.
Na'am Allah. Allah. To. Na'am gata malam.
Baina hataini salatain.
Na'am.
Yake cewa fa hadha yaqtadi jawaz al-jam'i bayna adh-dhuhri wal 'asri wa bayna al-maghrib wal 'isha.
To gata malam.
Yake cewa wannan ko ba wani abu yake nuna ba sai halaccin haɗa sallar magariba da isha.
Na'am. To gata malam.
Yake cewa mutlaqan, ba wani ƙaidi.
Allah biduni qaidi. Ya Allah Allah.
To wannan kaga ya faɗi menene abin da aya ta ƙunsa.
Na'am gata. Ya. To gata shi wannan malam.
Ba amma bai ƙare magana ba. Daman magana ta farko me na ce?
Na'am. Allah gata.
Nake cewa ainihin ka mu da ayar Ƙur'ani, to abin da ta nuna kenan.
Na'am.
Ita kuma wannan riwayoyi ɗin ma ƙari akwai riwayoyi da kuma suka yi ta'ayidi, suka ƙarfafa waccan aya ta Ƙur'ani
To gata malam. Na'am. Gata. To gata malam. Na'am, wanda sun yi mawafaqa ittifaqi.
waɗanda suka yi. To yanzu bari mu faɗi shi kuma ra'ayinsa Fakhrul Razi.
To gata malam.
Akwai ra'ayinsa, za mu ji ra'ayinsa.
To.
A ciki ya ci gaba da maganar da cewa yake cewa wa yajuzu, yake cewa mutlaqan, yake cewa fa hadha yaqtadi jawaz al-jam'i bayna adh-dhuhri wal 'asr wa bayna al-maghrib wal 'isha'i mutlaqan.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan yana nuna cewa ya halatta a haɗa sallah a zahar da la'asar kuma a haɗa magariba da isha mutlaqan ba tare da wata larura ba.
Mhm. To. Na'am gata.
To ga ra'ayinsa zai faɗa, sai ce illa annahu, a nuna mana wannan yawa, sai ke cewa illa annahu dalla dalilu ala anna al-jam'a fil hadar min ghairi udhr wala yajuz.
To. Na'am. To gata malam.
Sai yake cewa amma dalili ya yi nuni da cewa shi haɗa sallah ɗin
To. Na'am.
nan akwai, wato bayan aya da ta zo ya ce to akwai wani dalili daban kuma da aka samu kaman wato ainihin ya sa ba za a yi amfani da abin da ayan nan ta faɗa ba yauwa na yin sallah, a haɗa sallah guda biyu a lokaci guda.
To. To. Da ta faɗi kai tsaye ina. To. To. Na'am. Mhm.
To yake cewa wannan, yake cewa wala ya juzu fa wajaba an yakuna al-jam'u ja'izan bi udhri safar wa udhri al-matar wa ghairihi.
To. To. Na'am.
Yauwa, sai yake cewa to wajibi ne ya zamanto ba za a yi sallah din mutlaqan a haɗa sallan magariba da isha ba ko a zahar da la'asar sai inda wani uzuri.
To To gata malam.
To wannan magana Fakhrul Razi kenan.
Eh, kamar ya faɗi, ya ce ba ƙaidi can da farko.
Kaga ya faɗi abin da aya ta nuna kuma ya ce ba ce ba ƙaidi. Nan kuma da ya magana sai yake ce akwai wani dalili. To amma idan muka koma ruwayoyi ma, idan muka koma ruwaya, ba ya kamata a nuna mana wannan ɗin ma akwai buƙatar.
To gata malam. Na'am. Eh, ya ce kamar ko yana ɗan cire, yana ɗan cire, yana cire haka.
Akwai an ɗan samu matsala ɗin kenan ko? To shi kenan.
Na'am.
Wannan gashi littafi ne Sahihu Muslim.
To gata malam.
Wannan Sahihu Muslim ne.
Na'am.
A cikin wannan littafi gashi Sahihu Muslim.
To. Allah gata malam.
Me yake cewa ga bangon littafin nan Sahihu Muslim?
Mhm.
To me yake faɗa a cikin wannan?
Mhm.
A cikin Kitabu Salati, Kitabu Salatil Musafirin wa Qasriha.
Na'am. To.
Ya zo nan gurin inda yake ce masa, ya ambace shi babul jam'i bayna salataini fil hadar.
To gata malam.
Babi na haɗa salloli guda biyu a lokacin da mutum yake ba yana halin tafiya ba ne.
To ita wannan ma cikin Sahihul Muslim.
Wato yana zaune a cikin Sahihu Muslim sai yake cewa haddathana Yahya ibn Yahya.
To gata malam. Na'am gata malam.
Yahya dan Yahya ya zantar da mu.
Aha.
Qala Qara'tu ala Malik ibn Abi Zubair.
Na'am gata malam.
Na karan wato ibara ce ita ma ya karanta ga Malik dan Zubair.
Na'am. Mhm.
Yake cewa an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas, shi kuma ya karbo daga Abdullahi dan Abbas, qala, yake cewa qala sallallahu qala na'am salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra.
Na'am. Na'am ga. Na'am gata. Mhm. Alaihi wa sallam.
Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah azhar wal asr jami'an, yayi sallah azhar da la'asar a tare gaba ɗaya.
Na'am gata. Na'am. To. To shi Manzon Allah na'am to.
Yake cewa wal maghriba wal isha'a jami'an, Annabi yayi sallan magariba da isha su ma a tare ya haɗa su, fi ghairi khawfin wala safarin, ba tare da wata matsala ta same shi ba, yana jin tsoron ko an yi ruwan sama ko abin da suke cewa ko ba wata matsala, ba kuma yana halin tafiya ba.
Na'am gata malam. To Allah. Inna inna lillahi. Na'am. To ko yaƙi ko da sa. To na'am gata malam.
Don haka sai ya haɗa sallan magariba da isha kuma ya haɗa azahar da la'asar.
Da wannan salo. To.
A ƙasa dai a cikin dai wannan
To gata malam. Kenan wannan magana gata malam afwan dai kenan ba 'yan Shi'a ɗaya ba suke haɗa.
yawwa abin da nake son na ce wannan mas'ala ce wacce take wato tana da asali a ƙur'ani, ƙur'ani ya tabbatar da ita, sannan kuma ruwayoyi na littattafan Ahlus sunna sun tabbatar da ita.
Na'am. To ta yi. Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka ji saɓanin haka sai dai a ce ko istinbaɗi ne na wata mazhaba ta haɗa wasu dalilai da wasu dalilai ta fitar da wata natija, amma dai asalin abun ya akwai shi.
Eh. Na'am. To amma dai asali dai gashi. To na'am gata malam.
Yauwa, sannan ga wannan littafi ga a cikin dai Muslim ɗin a hadisi na ƙasa da shi mai lamba 51 yake cewa haddathana Ahmad ibn Yunus wa Aun ibn Sallam jami'an an Zuhair.
Masha Allah jayyid. Na'am. Na'am gata malam. Na'am. Mhm.
Su waɗannan duk sun karɓo daga Zuhair.
Na'am.
Yake cewa qala ibn Yunus, Zuhair ya ce ibn Yunus ya ce haddathana Zuhair haddathana Abu Zubair an Sa'id ibn Jubair, ya karɓo daga Sa'id dan Jubair, an ibn Abbas qala, ya ce ya karɓo daga Abdullahi dan Abbas, me yake cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah azhar wal asra, yayi sallah azhar da al'asar jami'an a tare ya hada su bil Madina a Madina, fi ghairi khawfin wala safar.
Na'am. Mhm. Na'am. Gata malam. Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 To gata. Na'am. Inna.
Yace ba a cikin wani yanayi na yana tsoron wani abu ba, ko ruwan sama ko ana yauwa, babu wannan, wala safar, kuma ba tare da yana cikin halin tafiya ba.
Ba tare da wani tsoro ko za a kawo hari ko sauransu. Na'am. Ko yaƙi ko sauransu. Na'am gata. Ya Allah.
Kaga wannan maganar da ainihin riwaya.
To gata cikin
Yauwa, to kuma amma mun yi wata magana a farko muke cewa shi al'amari na magana akan fiqihu ba wai shi kenan daga kaje sai ka ɗau riwaya ko ka ɗauko aya Ƙur'ani sai ka ce za ka fitar da hukunci ba.
gata malam. Mhm. Na'am. To gata.
A'a, akwai komai yana da mahalli.
Na'am gata.
Idan likita yake so, idan mutum ba shi da lafiya ana son a yi masa tiyata, kaga ba a ce duk wanda ya ga dama ba da mai talla, mai sai da tsire da mai sai da balango da kowa, ko duk wanda ya ga dama ya zo ya ɗauko wuƙa ya feɗe shi ya mata tiyata.
To yana da silsila. Na'am. Gata malam. To eh sai zo.
A'a, ana buƙatar wani mutum da ya zauna ya yi dogon lokaci yana karatu, ya takassus ɗinsa ne, ya iya ya fahimci yadda ake fiɗa, ya fahimci abin, ya yi karatu wannan fanninsa ne sai ya zo ya aiki.
Na'am gata. Eh. To na'am. Na'am. Mutakhassis. Mhm. To gata malam. To na'am gata malam.
Ko ba haka ba ne?
Eh, haka yake gata malam.
Yawwa, to don haka ita ma aya Qur'ani ba daga kenan kawai daga yanzu na dan fahimci larabci na iya fassara aya, ko na dan fahimci larabci na iya dan fassara wata riwaya, domin wata riwaya ce kawai sai in zo in ce to ai Allah ya ce, sai in ɗauko sai in a'a.
Kenan ba a ɗauko. Eh. Na'am. Na'am. Eh. Kai haɗa.
Shi Qur'anin nan shi ma akwai mutakhassisai na ainihin waɗanda suke kaiwa matsayin da za su karanta ƙur'anin nan su haɗa ko ruwaya, domin kaga wannan ruwaya tana iya yiwa kaga wata ruwaya ɗin ta yi karo da ita.
Na'am. To gata malam. Mhm. Eh, ƙwarai.
To amma a farko ne da farko ne kaga kamar sun yi karo, ko kuma kaga ayar ƙur'ani sai kaga riwaya, sai kaga kamar ayar ƙur'anin ta yi ko riwayar ta yi karo da ayar ƙur'ani.
Na'am. Mhm. Na'am.
Amma idan waɗanda suke fannin su ne suka zauna, malamai ne, sai kaga a hankali idan suka yi bincike sai su gano ga abin da ayan nan take nufi.
To gata. Eh. To gata malam.
Wannan ake ce masa istinbat na hukunce-hukunce.
Na'am gata.
To wannan a makarantar Ahlul Baiti kenan abin da ake nufi da istinbadi.
Eh, na'am gata malam.
Wata makarantar kuma ya suke in mutum zaunawa zai ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce ra'ayinsa shine kaza, wannan kuma ba abin da yake.
Eh. Eh. To, to gata. Kenan gata malam, yadda dai muka san cewa idan mutum yana buƙatar gini Zai samu injinar
Yawa zai sa, yawa zai samu masanin gini, ko ba haka ba?
wani muhandi, eh, eh, ƙwarai haka yake tunda injinar sosai.
Zai samu inji, zai samu wanda ya iya ainihin gini ya bashi, domin duk wanda yake son ya gini yana son ya samu wanda ya iya ginin ne, ba wanda zai bashi ya mai gini ana yi rugugu kuma lokaci ba daɗewa gini ya rushe ba.
Eh. Na. Eh, ƙwarai haka yake. Na'am. Eh, ƙwarai haka yake.
Kowa so yake gini ya ƙware.
Eh, mai ƙarfi wanda zai daɗe.
To amma matsalar da muka samu kanmu shine kowa sai ya zo sai ya yanko aya yadda yake so, ya yanko ruwaya, sai ya ce banda cewa ayan nan da ya faɗa ai ba ita kaɗai ce ayar Qur'ani ba, akwai ayoyi da yawa.
Eh, kai. Na'am. To. Na'am. Ƙwarai.
Ruwayan nan da ya faɗa littattafan hadisai dubu nawa ake da su, hadisai dubu nawa ake da su, suna nan da yawa.
Gaskiya suna da yawa gata malam. Ƙwarai. Na'am.
To ala ayyi alam, yanzu muka komo, idan muka komo muka kalli, mun ji mai aya ta faɗa, ta faɗi lokacin sallah guda uku.
Mm. Mhm. Na'am gata malam. Na'am.
Mun ji ruwaya daga Muslim, ita ma ta faɗi wannan, ta yi ta'ayidin.
Eh, kuma ta yi aidi. Na'am. Ƙwarai.
To mu ma akwai ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam a ɓangaren makarantar Ahlul Baiti, ita ma wanda ta faɗi waɗannan ruwayoyi ɗin, ta faɗi wannan lokacin sallah ɗin guda uku.
To ɓangaren, to na'am gata malam. Na'am. To gata malam kenan an yi ittifaƙi kenan.
Don haka to yanzu za mu tsallako, za mu zo gurin fuqaha da suka yi istinbadin hukunce-hukunce.
To gata malam. Na'am. Na'am.
A nan aka samu menene bambanci.
Mhm. To gata malam.
A makarantar Ahlul Baiti wannan abu ne musallam, shine ita sallah ɗin nan lokacin sallah guda uku ne: azahar da la'asar, magariba da isha da kuma asuba.
Na'am. Musalla. To gata malam. To. Na'am. Na'am. To.
Amma ita wannan haɗa sallah ɗin ba wajibi ba ne ka haɗa sallah.
Na'am. Mhm. Mhm. To kamar wani sauƙi ne.
Yauwa wani sauƙi ne, za ka iya haɗa sallah azahar da la'asar ɗinka, sannan kuma za ka iya rabawa.
Na'am. To na'am.
Yauwa wannan muna maganar makaranta Ahlul Baiti, wannan kuma ko da yaushe.
Eh, ba an ce dole sai ka haɗa su ba ke.
Don haka sai ka ga cewa da in ka kalli haka akwai nau'i na sauƙi da rangwame ga al'umma.
Na'am. Mhm. Eh, na'am gata.
Idan mutum ya sallah azahar ɗinsa ya idar, ya yi sallar la'asar, sai ka ga ya tafi yana ci gaba da harkokinsa, sai kuma ya jira lokacin magariba ita ma ya haka.
Na'am. Na'am gata. Mhm. Na'am gata malam.
Wannan makaranta Ahlul Baiti wannan babu matsala, za ka ga ana haɗa sallolin ko da yaushe, a haɗa azahar da la'asar kuma a haɗa magariba da isha, wannan babu matsala.
Na'am. Mhm. To. Na'am. To gata malam.
Inda aka samu saɓani kawai shine ainihin ɓangaren sauran makarantu, sauran mazhabobi.
Gata malam. To gata malam.
Wato in muka kalli almazahibul arba'a ɗin nan, mazhabobin nan guda huɗu, za ka ga su kuma a nan su ma ba wai sun ce asalin magana haɗa sallah ɗin ba abu ne wanda ba shi da tushe a cikin musulunci ba.
Na'am.
A'a, su ma sun yadda cewa ana haɗa sallah, suna haɗa sallah, duk sun yi ittifaƙi cewa ana haɗa sallah, amma a lokacin da ake aikin hajji ana rana Arafa za a haɗa azahar da la'asar.
Na'am gata malam. To. Mhm. To. To sai can wurin kenan.
Yauwa abin da suke ce masa jam'u taqdim, wato a haɗa azahar da la'asar a lokacin sallah azahar, sai kuma idan an gama wunin a ranar Arafa a lokacin wanda dai Allah ya masa baiwa ta zuwa aikin hajji, kaga zai gani kenan zai yi.
To. To gata malam. To. Kenan a shekara so ɗaya kenan. Zuwa. Na'am. To gata malam. Eh.
Wanda kuma bai taɓa zuwa ba, kaga shi kenan, shi da haɗa sallah shi kenan, sai kuma a kiyama idan ana sallah ɗin.
Kenan ayi sallah. To. To.
Yauwa to wannan kenan.
Eh, kenan haka ne.
To sai guri na farko kenan.
Na'am kenan.
Guri na biyu shine Muzdalifa, domin an ce mustahabbi ne mutum ya jinkirta yin sallah.
Na'am gata malam. Mhm.
Wannan ma dama mu makaranta Ahlul Baiti mun ce babu matsala.
Eh. Eh, sai dai wasu kawai abin da ɗin gafata malam suna bayani cewa ko ɓangaren Malikiya suna cewa kamar in ruwan sama ko yauwa gata malam.
Na eh za mu zo, ai yanzu bayani muke, ai daki daki muke bayani.
Na'am gata malam. Aha.
Yauwa na farko muna magana abin da ya shafi Arafa da Muzdalifa, ba saɓani, kowa ya yadda cewa za a haɗa azahar da la'asar a lokacin yaushe?
Na'am gata malam. To. Kowa ya yarda, eh. Eh. Mhm.
Arafa.
To.
Ta kuma Muzdalifa, shi na lokacin Arafa jam'u taqdim suke ce masa.
To. Na'am gata malam.
Yauwa jam'u taqdim.
Na'am.
Shi kuma na lokacin ainihin magariba da isha a Muzdalifa kenan.
Na'am.
In an je Muzdalifa,
To, a ba shi ba abin ba, eh, ba a mazda yi wancan Arfa.
a Muzdalifa shi kuma ana al-mash'arul haram. Ai muna da Arafa da ake tsayuwa Arafa daga lokacin da rana ta yi zawali zuwa lokacin faduwar rana.
Na'am gata. Na'am gata malam. Mhm. Na'am. To gata malam.
To daga nan ana son mutum kada ya sallar magariba din a Arafa, sai ya bari sai ya tafi can cikin dare, ya je ya karasa can Muzdalifa, to sai ya haɗa magariba.
To. Can, mhm. To gata malam.
Da isha. Shi kuma wannan jam'u ta'khir suke ce masa.
To. To gata malam.
An haɗa magariba da isha amma ba a lokacin ta farko ba, a lokacin sallar isha.
Shai. To.
Kaga jam'u ta'khir kenan.
Na'am gata. Na'am gata malam.
To wannan sun yi ittifaki akan wannan.
Ah, na'am gata.
To kaga kenan ta mataki biyu.
To.
Wannan ittifakin kaga ya dace da ruwayoyi, ya dace da Alƙur'ani.
Eh, ya da Ƙur'ani, ayar Ƙur'ani. Na'am.
Kaga muna cewa wajen haɗa sallah, asalin haɗa sallah duk al'ummar musulmi ta yi ittifaki, ta yadda da shi.
Na'am. Na'am. To gata malam. Na'am.
Illa iyaka gurin da aka yi saɓani shine cewa wasu shine inda aka yi saɓani cewa to shi kenan ko da yaushe za a iya haɗa sallah da magariba da isha ɗin nan ba da uzuri ba, ba sai da wani uzuri ba, kamar yadda ayar Qur'ani da waccan ruwaya da muka faɗa ta yi, ko a'a akwai wani sai da wani uzuri.
Na'am. Ah. Eh. Ya Ƙur'ani ta eh. Na'am. Mhm.
To a nan za mu ga su Hanafiya, mazhaba ta Hanafiya, su sai suka nuna cewa a'a, kwata-kwata in ba wannan guri ɗin ba, ainihin na Muzdalifa da na Arafa, kwata-kwata ba za a haɗa sallah ba.
To. Na'am gata malam. Mm. To. To gata malam.
Sauran mazhabobi kuma da Malikiya da Shafi'iyya su ma sun haɗa akan cewa ba wai sai kaɗai ba.
Na'am.
Wato sauran mazhabobin guda uku, Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya, sun yi ittifaki akan cewa ba lallai sai a Arafa da Muzdalifa za a haɗa sallah ba.
Ah. To. Na'am. Za a haɗa sallah. To. To.
A'a, akwai wani yanayi ɗin da za a iya haɗa sallah.
To. Wasu uzurori kenan.
To a waɗannan uzurrukan ne suka yi saɓani su kuma a tsakaninsu.
Na'am. To gata malam. Na'am gata malam.
Wato kullum muna sakkowa ƙasa ne, muna sakkowa ƙasa kenan.
Eh, eh, na'am gata malam. Mhm. Na'am.
Su shine suke cewa kaman ainihin lokacin wasu suka ce a'a sai lokacin mutum yana halin tafiya.
Na'am gata malam.
Wasu kuma suka ce a'a ba wai sai lokacin halin tafiya ba, idan aka samu ruwan sama ko bayan an yi ruwa ɗin kaga ƙasa tana jagulewa, da ko kuma halin rashin lafiya, ko wani mutum yana jin tsoro akan dukiyarsa ko akan ransa ko akan wani nasa, idan ya ce ba zai haɗa yanzu ba ya bari sai an jima, to zai iya samun waɗannan matsaloli ɗin.
To. To. Eh. Na'am. To. Na'am. Dan akwai sauƙi nan wurin. To.
To a nan suka yi saɓani, wasu su ce su ƙara, wasu su rage.
To gata malam.
To kaga a taƙaice wannan mun zo magana fatawar fiqh kenan.
To gata malam. Na'am.
To abin da muke ta faɗa da mun ko da yaushe shine cewa muna faɗan magana ne mu ce to ba wai muna faɗan abu ne kawai muna magana da ka ba ne.
Eh. Na'am gata malam. Mhm. To gata malam.
Muna faɗan abin da muka faɗa makarantar Ahlul Bait ta tafi a kansa.
Na'am.
To dan wasu mazhabobin sun saba da su, to ba fa yana nuna wannan abin babu shi a Qur'ani ba ne, babu kuma a cikin ruwayo.
To.
A'a, in ka duba ma sai ka ga shine din ma a Qur'ani kuma da ruwayoyi, ba wai kawai ruwayoyi na makarantar Ahlul Bait ba.
To. Na'am. Na'am.
A'a, idan ka tafi sauran makarantu din akwai waɗannan maganganu din.
Na'am, su kaɗai ne. Eh. Akwai wannan abu. To gata malam.
To saboda haka wannan magana da muka faɗa na haɗa salloli guda biyu a lokaci guda ɗaya, to kaga kenan wasu daga cikin dalilanmu kenan.
Na'am. Mhm. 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 To.
Amma ba muna nufin cewa mun dogara da ayar Qur'ani da kuma ruwayoyi da aka karɓo daga Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Daga to.
To don haka lokacin sallah ɗin nan guda uku ne, amma shi ma cewa ba wajibi ba ne sai ka haɗa azahar da la'asar.
To.
In ka ga dama ka haɗa, an ka ga dama kada ka haɗa.
To gata malam. Na'am.
Akwai yanayi ma yakan kasance ma mustahab, hakan nan baka da wata matsala, to mustahab ne ma ka raba.
To. To gata malam.
Ka yi sallar magariba ɗin, ka ɗan yi wasu 'yan azkar da wasu addu'o'i da waye, daga baya lokaci ga ma 'yan nafilfili da waye, har sai kuma lokacin ya shiga.
Na'am. Na'am. Mhm. To.
Domin tsakanin magariba da isha za ka ga ai ba wani lokaci ne mai tsawo ba tsakaninsu ko da an raba ɗin.
Eh, na'am gata malam. Mhm. To gata malam.
To saboda haka idan haka sai ga wani lokacin ma yana zama mustahab ne ma ka raba ɗin. Haka nan ita ma azahar da la'asar ɗin, ka gani akwai nafilfili.
To gata malam. Na'am. To.
In kai raka'a 8 kafin azahar, bayan ka yi azahar kai raka'a 8, har Ƙur'ani ake so mustahabbi ne bayan ka idar da sallah ka karanta Alƙur'ani.
Allah gata malam. Eh, na'am gata.
Akwai addu'o'i ta'aqibat da ake gaya musu, waɗannan abubuwan duk mustahab ne, ko ba haka ba ne?
To gata malam. Na'am, eh sosai. Mhm.
To idan kai haka ɗin ka karanta da sauransu, to sai ka ga kama ka ai ka raba ɗin kenan.
Gaskiya ne. Na'am gata malam. Na'am gata malam.
Saboda haka sai mutum ya sallar la'asar.
Mhm.
Amma in ma mutum bai hakan bai, yana idar da sallar azahar ya ce assalamu alaikum warahmatullah, sannan ya ƙara tashi ya yi iƙama ta sallar magariba, ya yi iƙama ta sallar la'asar, in magariba ya yi iƙama ta sallar isha, to wannan abin ba shi da matsala.
Na'am. To. Na'am. Na'am.
Na'am.
Masha Allah, gata malam. Afwan dai gata malam, wani ƙarin haske muke son a ƙara yi mana da kuma masu kallon mu. Eh, dangane da shi wannan haɗa sallah ɗin.
Kenan a taƙaice cikin dai mafahuma ɗin bayanan da kuka yi cewa kowa yana da ijaza. Kenan idan na ga wani yana raba sallah, kenan ka in zarge shi.
Na. Yauwa, kada in ku haka yake.
Kuma haka na ga wani ya yi ya haɗa su, kenan shi ma ba wa zargi.
Yauwa, haka shine. Wannan shine.
To ga haka. Na'am.
An kaga mutum yana haɗa sallah, yayi azahar ya tashi yayi la'asar, to kada ka zarge shi ka ce masa ka san sakamakon ban sani ba nisa ko kuma ga ko da yaushe, amma da yake in an tsani wasu ko kuma mutane ba su san abun ba, amma malamai sun karanta a littafi, maimakon su gaya wa mutane su ce a'a, da kake kafirtawa ne, da kake kafirtawa ne ɗin nan, abin da yake yi ɗin nan akwai dalili, yana nan mu ma a littafan mu akwai.
Na'am. Na'am. Eh, shi na da sanadi. Eh. Na'am. Eh, na'am ga hata malam. Eh, sun mhm. To ga. Eh, maimakon a ma mutane bayani kenan.
Kuma wajibi ne, wannan wajibi ne akan malamai su gaya wa mutane.
Ke Allah ga ta malam.
Yanzu misali wani tana iya yana bin makaranta Ahlul Baiti ba karatu ya ba, sai ya ɗauka wajibi ne sai an haɗa magariba da isha.
Na'am. Eh. To ga ta malam. Na'am.
Kaga muna gaya masa ba wajibi ba ne.
Eh, ba wajibi ba, na'am.
In ka ga mutum yana rabawa, ya halatta ya raba.
Mhm.
Hakan nan ma idan ba ka da wani uzuri an fi son ma ka haɗa ka raba ɗin.
Na'am, ba wani abun. To ga na'am ga ta malam.
Ka gani?
Ahsantu.
Haka kai kuma wanda kake bin mazhabar malikiya, kai ko kai ɗan izala ne ko wahabiya ne kai, tunda dai misali ai gashi dai Muslim ɗin shi ayar Qur'ani, akwai abin da ya wuce mu ce alqur'ani, mu ce hadisi ɗin da abin da suke faɗa, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am. Mm. Hadisi, eh, hadisi Qur'ani ta faɗi kuma hadisi. Eh, hadisi ƙwarai. Ƙwarai haka yake. Mhm.
In dai sunna ɗin za a bi, to amma sai ya ce kafiri ne kai.
Eh, ƙwarai haka yake.
Shi abu ne mai sauƙi ya ce ma kafiri.
Ke ina la haula wala quwwata akwai.
Ba gashi kwanan nan da aka afkawa ainihin musulmi mabiya makarantar Ahlul a Najeriya ba, ko ba haka ba?
Na'am ga ta malam. Eh, ƙwarai haka yake.
Ana cewa an haramta wai harkar musulunci, an haramta shi, so shikenan sai ƙungiyar Izala ta ce wai munna ma suke, wai yanzu sun goyi baya kuma za a haɗa kai da su su je su yaƙi su kashe shi'a.
Eh, haka yake ga. Ke ina eh wasu suka hau murna. Za a kore. Inna lillahi. Kai.
To gashi dai malamai suna ta malaman makarantar Ahlus Sunna, ko kwanan nan na ga Sheikh Dahiru Bauchi ya bayani, ya ce wani dalili za a haramta wani abu ba musulunci ba ne.
Ke eh wani ɓangare na musulmi, na'am.
Fahimta ɗin nan ko a bambanci ɗin nan muka ce mazhaban malikiya ɗin nan ta bambanta da shafi'iyya. Idan ɗan ba shafi'e ya zo cikin Malikawa ya zauna, za su ga yana ta yin abu saɓanin wanda suke aikata.
Na'am ga ta eh. Na'am. Wanda suka sani ba ƙwarai.
Amma makaranta guda ɗaya da muke cewa makarantar Ahlus Sunna, ko ba ka domin muna faɗan makarantar Ahlus Sunna su ne waɗannan mazhabobin guda huɗu a fuskar mazhaba ta fiqh, wato shafi'iyya da hanbaliya da Hanafiya ɗin nan da malikiya.
Eh, na'am, eh, ƙwarai. Na'am. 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 Na'am ga ta malam.
Su kuma wannan wahabiyanci wani abu ne daban, duk da suna ƙoƙarin danganta kansu da cewa su hambalawa ne, amma gashi nan magani ba fiqhun hambaliya suke ba, fitawarsu daban.
To ga ta. To. Eh, na'am ga ta malam.
Yawwa.
Santa.
To saboda haka wannan kenan ta wannan abin nan.
To.
Idan na ga wani yana yin abu, to kan na ce iya abin da tsokakkiyar ƙwaƙwalwar mutum take iya fahimta shi kenan, iyakar ilimi kenan.
Na'am ga ta malam. Na sani, eh. Na'am kenan, eh, ilimin yana da faɗi.
Al'insanu aduwwu ma jahila.
To ga ta malam.
Mutum abin da bai sani ba sai ce to babu wani abu sai shi.
Na'am ga ta malam. To ga ta malam, gashi kun abun nan kuma za mu ɗan je fasila haka.
Yawwa. Na.
Da fatan za a ɗan abun nan. Insha Allah masu kallon mu sai ya zama cewa an ɗan dakace mu, za mu je fasila insha Allah. Da fatan za a saurare mu da cikin shi wannan hutu na ƙaramin lokaci insha Allah. Assalamu alaikum.